Dawo da kaset ɗin, duk abin da na faɗa a tsai da kaset ɗin, a buɗe a karanta. Sai ce a'a, su sulhu ake so a yi. Sai na ce ban yadda ba. Na ce kai zai yiwu sulhu tsakaninka da barayi a Zariya? Ya ce a'a. Na ce to waɗannan ba sulhu, sai dai a ja kaset ɗin nan. In abin da na faɗa waɗannan sun zama arna, to a kai su duk a kashe su, sun zama arna. Sai shi wannan ɗan Lami shiru, ce toron kudu da kaji. Na ce kada Allah yi mana shiru, arnan banza, arnan wofi. A lokacin su kansu yan Izala da suka bi musu Alhaji Usman duk jikinsu ya yi sanyi. Yace arnan banza, arnan wofi, ana maganar musulmi, wai baka izini kai magana? Alhaji Hamisu dan Kabalu, to Malam Awalu, mu je mu zauna lafiya. Na ce Alhaji, kai mana shiru, me za ka gaya mana? Tun muna yara shehunai ke zuwa suna cin matanka a cikin gidanka. Ka malam sa Alhaji Usman su kan suka shiru. Na ce wallahi waɗannan arna ne, ba na shakka arna ne. A jawo kaset ɗin nan, in abin da na faɗa gaskiya ne za a kashe su don sun yi ridda, in kuma abin da ni na faɗi ƙarya ne a kashe ni. Na ce amma wallahi in aka bar maganan nan haka, wallahi yau ma da magariba ina da sauran karatu, kuma zan yi wanda ya fi wannan akan waɗannan. To kun ga hikima, ni na san dalilin yin wa'azin nawa, su sun san dalilin yin wa'azin, amma mun ki faɗa 'yan sanda. Zuwa suka yi wa'azin maulidi, suka ce Abubakar Gumi na.